Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So ko Zumunci, kashi na 6. Ba tare da ɓata lokaci ba sai gashi a cikin falon zama yi sannan suka gaisa da Raslan cikin girmamawa. Magana ya Abdul ya fara da cewa, Raslan, na san za ka yi mamakin gaya maka da Yusra ta cewa ina son magana da kai ko? An sun koyar da kai ya ce, wallahi ko dan ni ma sai da na ce Allah ya sa lafiya. Sai ta ce min lafiya sannan na ɗan samu nutsuwa. Haka ne ya faɗa yana jinjina kai. Dama abin da ya sa na ce ina son magana da kai akan maganar ku ne kai da Yusra. Na san dai ba za ta kasa gaya maka labarin ɗan uwanta ba Anas. Rasulan ya ce ƙwarai ta sanar da ni. To yanzu maganar da nake maka ya dawo. Cikin kiɗin Rasulan na kalli ya Abdullahi ce, kana nufin ya dawo yana gida Najeriya? Jinjina kai yayi ya ce ƙwarai kuwa, amma yanzu abin da nake so da kai kwantar da hankalinka. Shi ya sa ma na ce maka zan yi magana da kai saboda na ji shin ka shirya yin aure ne yanzu ko kuwa? Kuma abin da ya sa ne maka magana shi ma Anas ɗin auren Yusra yake so ya yi. Shiru Rasulan Abdullah ya ci gaba da cewa, to yanzu zancen da nake maka a cikin rigima ake saboda an mata magana ta ce ba ta son shi. Kai ko kuma da kake so ɗin, kai kuma da take so ɗin baka ce kuma ba, shine nace bari na tambaye ka na zo ko kuna wani shirin ne a ɓangaren ku. Rasula ne ya ce zuciya gami da girgiza kai ce, wallahi ya Abdullahi, yau su daɗi suka yi niyyar zuwa wajen abu domin magana auren, to kuma sai aka samu wani tsaiko a jiya na rashin lafiyar maman. Yanzu ma haka zancen da nake maka tana asibiti an kwantar da ita, amma alhamdulillah jikin da sauƙi idan muna sakaran za a sallame ta nan da jibi, amma insha Allah ana sallamar ta daɗi zai zuwa kan maganar tamu. Jajantawa Abdullahi sannan ya mata da Allah ya bata lafiya. Suka ɗan taɓa hira sannan ya tashi ya ba su wuri. Zuba mata idanuwa Rasulan yana kallon ta, ko kiftawa baya ya sai da kunya ta kama ta ta ƙasa da kanta. Murya kasa kasa ya fara magana ya Habibti, duk ranar da Allah ya sa kika zama mata a gare ni zan kasance tamkar babu wani mai sauran farin ciki a rayuwa kamar ni. Zan kasance mai alfahari a ranar da na ganki a ɗakina a matsayin mata gare ni. Murmushi ya mai kayatarwa ya girgiza kai ya ɗan jima haka bai ƙara cewa komai ba sai ta ya ƙara ɗago ya kalle ta ya kira ainihin sunanta. Ɗago kai sai ta dube shi ba tare da ta amsa shi ba, wanda ya sa nan da nan ya ƙara kiɗima tare da ƙure ta da idanuwa yana kallon tsarin halittar da Allah ya bata. Ganin halin da yake ciki ta ce, ya bibi, ina fatan dai gobe insha Allah za ka biyo mu je asibitin ko? Za ku kai domin har ga Allah ganin sira ya saya manta da halin da momi take ciki. Miƙewa yana shafa su makan sai ce, insha Allah zan biyo miki mu je. Ya ƙarasa da cewa ni zan wuce. To ta ce tare da miƙewa domin ta raka shi. Sun zo daidai ƙofa za su fita ba su ankara ba suka haɗa jiki. Dukkaninsu wani irin shan suka ji. Jiyowa yana kallonta yana murmushi, ita kuma tsugunawa ta yi. Shi ma sai ya bi ta ya tsuguna yana kare mata kallo. Kasa jure kallon da yake mata tete saurin sunkuyar da kai. Shi kuma bai yi magana ba sai tsara mata ido da yana kallon ta kamar wacce yake neman gurin zama. Suna haka ne suka ji alama ana tafiya a gaban saurin juya suka yi baki ɗayansu. Yaran Anas ta gani a gaban su ya kicin kicin kamar zai sa ihu. Saurin miƙewa Islam ya miƙa wa Anas hannu domin su gaisa. Amma abin mamaki Anas ko motsa bai yi ba bare ya miƙa mishi hannun. Sai ma wani mugun kallo na wulaƙanci da yake bin Raslan da shi. Sai da ya gama jifar shi da kallon sannan ya kwafa ya juya kamar zai tashi sama. Bin bayan sa ya sirace da kallo sannan ta miƙe jiki a sanye. Ta kafe Raslan da ido. Ganin haka ya sa shi ma ya zuba mata ido. Sannan ya buɗe baki da ƙira ce, Yusra, waye wannan? Ko shi ne Anas ɗin? Kada ka yi sura ta alamun amsa ba tare da ta magana ba. Murmushi ya ce, to ni zan wuce a biki sai da safe. Ya fice ita ma ta cikin gidan jiki a sanyaye. Wace gari kuwa misalin ƙarfe 2 na ranar Ruslan ya kira ta yake sanar da ita yana waje yana jiranta. Ummi ta gaya wa sannan ta kwashi kayan dubiyar da ya Abdullahi ya siyo mata. Ta fita, tana fita ta ci karo da ya Anas yana shigowa.
Murmushi ya sakar masa ya ce, sannan ki da fitowa sarauniyar zuciyata. Dama gurin ki na zo, sai gashi ne sa'a kuma kin fito. Mu ƙarasa falon ko? Gaishe shi ce ta ce, gashi kuma ba da lokaci domin za mu ɗan fita ne, sai dai ka yi haƙuri. Haushi ne ya kama shi, ce, ke da wa za ku fita? Rasulan ta nuna masa wanda yake kallon su yana sakin murmushi. Ta ce, bari na je kada ya gana bashi tsaye. Kawai sai ta wuce tana saka wa Rasulan ɗin ƙayataccen murmushi. Takaici ne ya cika ya Anas, ya saki ya ce, lalle ma yarinyar nan ba ta san darajar zumunci ba. Yana kallo ta shiga mota, Rasulan ne za su tafi, shi ma cikin jin zafin abin da ya sura ta mai. Ya fito ya ja motar sa ya gaba, ko cikin gidan bai shiga ba. Fakin ya haraba asibitin ya fito ya zagaya buɗe mata. Ya ja da baya yana murmushi. Buɗe hannayensa ya ce, ko dai ɗaukar ki zan yi ne ki huta da tafiya? Dariya ce ta ce, a'a zan iya takawa, sannan ta fara tafiya suka isa wajen ƙofar ɗakin. Ƙofar suka tura suka shiga da sallama ɗauke a bakin su. Tozali Yusra ce da wata kyakkyawan mace wacce suke tsananin kama da Rasulan. Ko ba a gaya mata ba ta fahimci ita ce Momi. Sai kuma wani matashin saurayi ya zauna a kusa da ita. Sai wasu mata guda biyu da suke zaune. Saurin tsuguna Yusra ce ta gaida ta, ta yi mata ya jiki. Amsawa Momi ce da cewa da sauƙi Yusra, ya wajen su ummanki? Amsawa Yusra ta yi tana cewa ta ce a gaida ki, a yi miki sannu. Sauran matan Yusra ta gaisa cike da ladabi da girmamawa. Ɗaya ce a cikin ta ce, ba shakka Rasulan, ko dai wannan ce sarkar tamu. Sosa kai Rasulan ya ce, wallahi ko ita ce. Akuwa saurayin nan da yake kusa da Momi ya saurin cewa, a yaya wannan ce Yusra, amma ta gaida kowa shine ni bata gaishe ni ba. Dariya ya kalli Yusra ya ce, Yusra kin ji wai baki gaida autan Momi ba. Ita kuwa murmushi ce ta ce, ina yini? Shi ma dariya ya cikin kunya ya ce, lafiya kalau. Momi ta ce, to kai banda abunka ai kai ya kamata ka gaida ta. Dan bata fuska ya ce, Momi idan na gaida ta ai sai ta raina ni, kin san mata da son girma. Duka dariya aka saka suna, kai kuma da kafi kowa son girma ko? Sun ɗan jima a ɗakin Yusra ta yi wa Rasulan alama da su tafi. Kayan da Yusra ta zo da su ya ajiye ce, Momi gashi in je Yusra mu za mu tafi. Godiya Momi ce ta ce, da wuri haka? Ya ce Yusra ce ta matsa min da mu tafi. Da sauri ta kalle shi ta ɗan zumbura baki, shi kuma ya dariya, sannan suka kama hanya. Suka fita, Momi ce ta kalle su sai murmushi domin sun matuƙar burge ta. A yanayin sa zuciyarta take cewa sun dace. Hanya suka ɗauka domin ya je ya kai ta gida, amma maimakon ya gidan sai ta ga ya juya siyarin motar. Ya hanyar Goron Dutse. Juyawa Yusra ce ta kalle shi ta ce, Habibi na za ka kai mu kuma? Bai yi magana ba, yi fakin ya kifa kansa a jikin siyarin motar. Ya zuba mata idanuwa. Sai da ta ga ba shi da niyyar magana, ta ce, Habibi wani ya kawo wajen nan ne? Sai a sannan ya dago idanuwansa da suka yi ja cikin sanyin murya ce, gaskiya sun rayuwata tana cikin haɗari. A dalilin ban san irin matsayina a wurin yan uwanki ba. Dan na ga alamar wannan yayan naki shi ma son ki yake. Son ki ya shige sosai. Kina gani za su amince mu a halin sun san yana son ki? Yusra ina matuƙar tunanin wannan al'amari, in kuwa har ba su bani ke bai Yusra, to rayuwata ba ta da amfani dan zan kasance cikin baƙin ciki. Yusra ta ce, to wai kai me ka gani? Sake dubanta sosai sannan ya ce, Yusra ina tabbatar miki da cewa da gani Anas ba zai haƙura ya ban min ke ba. Dan na fahimci tunda na fahimci kin gama siye zuciyarsa ke ma. Kin ga kuwa ba zai taɓa yi min afuwa ba, kin ga kenan ina cikin babban tashin hankali. Dole ne na kasance cikin fargaba a koda yaushe. Yana kaiwa ne ya buɗe murfin motar ya fito ya tsaya tare da lumshe idonsa. Ita ma fitowa ce ta tsaya kusa da shi ta ce, na Allah Habibi ka zo mu tafi. Juyawa ya da murmushi ya ce, saurin me kike ne haka? Ta ce, ni wajen nan tsoro yake bani. Ya ce, Yusra kin gani kuwa babu wani abin da zai tsorata ni tunda ina tare da ke. Ko abin cinyewa ne ya zo ba zan ji tsoronsa ba tunda idan ya tayi cinyewa tare da ke zai haɗa. Kin ga kuwa zan yi farin ciki tunda mun haɗe guri ɗaya. Babu abin da zai shiga tsakanin bare mu sake mu saka ran zai raba mu. Kansa ya kira sama ya ce, Habibti, kin ga wurin nan yana da daɗin hira, dubi yadda iska take kaɗa, abin sha'awa. Ya juyo a hankali ya ɗora hannunsa a kan nata, saurin buɗe baki ce za ta yi magana ya saurin saka ɗan yatsansa a kan bakin ya ce ki shiru. Idanuwanta ne suko kamar za ta yi kuka. Ta saka hannu ta zame yatsarsa daga leɓenta. Ta ce don Allah mu tafi. Girgiza kai ya ce na Allah ko za ki raka ni gidan Safwan mu je mu yi wa matarsa barka. Ta haihu ban samu na je ba. Ranta ne ya ɓaci ta ce wallahi ba za ni ba Raslan, na ce mu tafi gida amma ka zauna sai wani abu kake. Ta ce ba za ni ba kawai ka je, in ya so ni sai na motar haya na tafi. Hannunsa ya haɗe wuri guda ce ki yi haƙuri. Dan Allah to mu je in kai ki. Buɗe mata mota. Ta shiga, shi ma ya shiga suka tafi. Suna tafiya ne ya ce sa dama kake da saurin fushi? Ba saurin fushi ba ne, kawai dai na ga kana so ka ja min faɗa a gida. Baki ya kama ya ce ina ni ina sawa a yau gimbiya faɗa. Har ya kai ta gida suna an hirarrakin su. A harabar gidan ya fakin ta masa sallama ta fita, ta fice kira ta. Ta da ta leko ta jikin wundan. Ta ce ya aka yi? Za ka ce mata hanci ya ce ban gaji da ganin ki ba. Dariya ce ta ce kai a fili ba ka da dama. Ka gaida gida. Ta biyo ta taho za ta shige gida. Wani salati ta ji an saki da ƙarfin gaske tana juyowa. Juyowa ta ya ruɗe saboda inda ta ji an yi salati. Juyowar da za ta yi ta ga maman Anas ce riƙe da haɓa ta saki baki ga lala tana karewa Yusra kallo. Ta ce yaya ko za a yi kitso Anas tunda shi ba zai biya miki ku je ku yi shashanci ba, tunda shi dan mutunci ne. Shi kuwa ga shi nan wannan lalataccen yaron har ɗaukan ki yake ku fita gantali. Ai duk namijin kirkin da zai auri yarinya ba zai biye mata sai suna lalata ba. Karab wannan magana sai a kunnen abban Yusra, ai koran sai mummunan ɓaci. Ya ce wa mama ba hajiya, ya yanzu Yusra kike ɓatawa da bakin ki haka, sai ka ce baki san daga inda ta fito ba. Ai ko baki san daga inda ta fito ba, in har dan musulmi ne ba za ki dinga faɗar irin wannan munanan kalaman a kansa ba. Ai kuwa sai ta rasu ta ce lalle Bashir, ni kake gaya magana ko? To a ina kake lokacin da ya ajiye ta a mota? Kuma shi wannan ɗin waye idan ba lalatacce ba? Ai kuna kallon yadda take wulaƙanta Anas ɗin a gaban ku saboda wannan banzan yaron. Cikin jin wasu abu ya ce to idan kina ganin mu ne muke ɗaure wa Yusra gindi saboda ta ki Anas, ai ita ma Yusran ƴarki ce. Ki haɗa su ita da Anas ɗin mana, kowa kowa ki ji ta bakinsa. Idan har suna son junan shi kenan, ko a yau a ɗaura masa aure a kai ta ɗakin ta. Mama ta ce ai dama ba so kuke ku bashi ba. Dan inda kuna so ku bashi ai ba sai an zauna da ita an ba ta tsabi ba, kawai zartar da hukunci za a yi. Idan kuka ce kun bashi ai dole ita ta yarda ko tana so ko ba ta so. Hayaniyar da Ummi take juya shine ta taso ta fito ta fara ba mama haƙuri tana cewa dan Allah Hajiya, Hajiya ya ki ya haƙuri a ba abin nan a sannu. Hararar mama ta wurga mata ta ce da Allah malama yi mana shiru, munafukar banza da yafi. Duk ba ke kika haɗa komai ba, duk kin bikin mallake shi sai yanda kika yi da shi. Yanda yake jin magana ki ko magana uwarsa baya ji. Haka bare kuma niyya ya sa sai ka ce wacce ta wanke ta bashi ya sha. Matsowa kusa da ita mama ke tana nuna ta da yatsa ta ce na ce ruwan nono kika tatsa kika bashi ya sha ko yaya? Amma shine duk na wani almuranci zaki fito kina wani bana haƙuri wai abu komai a sannu. Sai ka ce ba ke ce kike kitsa wa yaran naki duk irin rashin mutuncin da suke yi wa mutane ba. Ran Abba ne ya ƙara ɓaci ji yake kamar ya tsinka mata mari ko ya kai wa bakin ta kutufo saboda takaici. Cike da bacin rai ya ce wato dama cin mutunci ne kaki, tun da gashi abin naki ya kai har da zagin iyalina. To saboda haka ki fita ki bar min gidana, idan kuma ba za ki fita ba ko ku wuce mu je, in ya so sai ta yi ita kaɗai. Wucewa suka yi suka shiga ce suka bar ta a waje tana ta faman zazzaga bala'i ita kaɗai. Har da cewa wallahi sai Anas ya aure Yusra ko da za ta mutu, kuma ko ta mutu sai an kai gawarta cikin gidansa. Ta kwafa ta waje tana faman bala'i da zage-zage. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.